Aurenmu, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, "Hmm, ki ce miji aka yi miki." A'a, ni fa an ce maka sai na yarda za a yi auren. Idan ba na so shi kenan, kuma ba na son sa. Aslam ya sake cewa bari mu fara ja baya. Siyama ta ce, kash, ka ji ka da wani zance. Akan Affan ɗin ne me aka yi aka yi shi wani banza da shi za ka ba ni kunya. Allah yawa kake yi. Aslam ya ce, to shi kina ganin sa mai kuɗi, kuɗin ma mai yawa. Ni nawa na tara? Aslam yana ta bugar cikin Siyama bata gane ba sai da ya gama jin komai sannan ya ce, to Hajiyar wanka in tafi ko na tsaya akwai labari. Siyama ta ce je ka. Ya ce, oh korata ma kike yi kenan. Siyama ta ce na yi fushi sai ka dinga min wasu maganganu haka marasa daɗi. Aslam a hankali ya ce ina son ki Siyama. Baki ta buɗe ta ce so kuma? Aslam ya ce eh, ba sai kin so ni ba, kawai na faɗa miki ra'ayina ne, na gaji da ɓoyewa. Idan kika bari kika auri wani laifinki ne, na daina kula ki. Kuma har abada ko a hanya gwara ma ki aure ni. Siyama ta rasa wanne irin murna za ta yi, ta ɓoye ta ce tuntuni sai da ka bari aka turo min wani wajena, yanzu ya zan yi da kawu. Ya ce ki san yacce za ki yi please, ina son ki. Ban taɓa son wata haka ba sai ke. Sai ina kusa da ke nake gane ni namiji ne. Tuntuni tun farkon zuwan ku gidana na zaci ba so ba ne kawai ya sa na ga Nusaiba ta fi min na aure ta. Siyama ta rufe baki a ranta ta ce zuƙi ta mallan maza kenan. Saboda ba Nusaiba. Ganin ba ta da niyyar ba shi amsa ya juya ya mata sallama ya tafi. Siyama kuma ta shige gida. Da sauri tana zuwa tebul da bahon wankansu ya fashe fas. Anti ta ce ‘yar nan lafiya? Siyama ta ƙanƙame hannu ta ce wayyo yana so na daɗi kashe ni. Cikin farin ciki ne. Anti rungume ni don Allah zo ki rungume ni. Anti ta ƙi kula ta. Zuwa ta yi ta riƙe jikin bango tana zan some, iska za ta ɗauke ni, wayyo sanyi daɗi Allah na gode maka ta yi ihu. Anti ta ce wallahi sai kin siyo mana sabon baho akan namiji kika fasa mana baho. Za a siyo kar ki damu. Ta faɗa ɗakin ta har da rawar sanyi tsabar farin ciki. Sai ka ce tana jin sanyi haka take karkarwa. Aisha watan ta biyu a gidan Bashir duk ta rame ta yi baƙi ta fita a hayyacinta. Ga shi hariji sannan kuma babu abincin kirki. Yana samun kuɗi amma ya daina ba ta ci na kirki. A wata biyun ta samu ciki amma shi Bashir baya son haihuwa. Ga mijinta can Faruk yana son haihuwa bai samu ba. Ta je ta yi aure kuma inda ga haihuwar amma ba a son yaran. Gaba ɗaya Bashir ya tsane ta saboda ciki. Ko ya ta ba shi haushi sai duka. A haka cikin nata ya zube. Aisha ta yi ɓarin 'yan biyu. Ta yi kuka sosai ga rama ta ƙeƙashe ta bushe. Faruk kuwa har wasu lokuta bai yi aure ba ya kasa kula kowa. Har ya gaji. Mamansa ta haɗa shi da Nabila bazawara. Ita kuma maman Faruk ƙawar maman Sabir ce, a can ta ga Nabila. Aisha sai labari ta ji Faruk ya yi aure. Ta yi baƙin ciki ta yi kuka ta gode Allah. Har ta samu wani cikin. Bashir tsana ta dawo sabuwa dal. Nusaiba bayan ta gama idda da kwana 3 Sufiyan ya zo gaida Shehu. Shehu ya sauke shi ya ce yaro daga yin iddarta da kwana 3 har yaushe ta san ka da za ka ce za ka turo. Wannan ya nuna cewar tun tana da aure ka san ta dama kana son ta ko ƙarya ne. Sufiyan ya yi maƙus ya ce ba zai yiwu a ce daga gama idda da kwana 3 wai har ka zo daga wata uwa duniya kana son ta. Kai ba ɗan unguwar nan ba. A ina ka ganta? Sai dai idan dama tun tana da aure kana zuwa. Mama tana ji ta yi gatsal ta ce ya tashi. Shi take so kuma shi za ta aura. Shehu ya ce ba matsala kai Sufiyan ga ka ga Nusaiba. Duk abin da ta yi maka kar ka soma kawo min ƙara ba ruwana. Ya tashi ya fice abinsa. Nusaiba ce ta zo ta ce kar ka damu da shi in dai mama tana son ka an gama. Sufiyan yana murna sosai ya tafi. Bayan kwana 3 ya turo da kuɗin aure. Cikin sati 2 mama ta yanke aure za a ɗaura. Shehu ba ruwansa a ciki. Sai da ɗaurin aure ya zo sannan ya shiga gaba saboda 'yarsa ce. Ba yanda zai yi aka ɗaura auren Sufiyan da Nusaiba. Nusaiba takanas ta tafi gidan Aslam ta ƙwanƙwasa ya zaci wani ne ya buɗe. Sai kuwa ta shiga ciki tana yi wa gidan kallon banza har da cewa, to ina Aslam ɗan ƙarya ga shi na riga ka aure, kuma na sake samun wani mai kuɗin. Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ba zai bar ni cikin wahala ba. Na sake tafiya gida mai AC, sai na ga ta tsiya. Kai kuwa ga ka nan tsiya-tsiya. Kalli wannan dirty smelling house ɗin naka. Na fi ƙarfinka. Tana jin tsaki ta juya ta buɗe ƙofa ta fice ta ce, a ci gaba da shan talauci lafiya. Aslam baki ya taɓe ko a jikinsa ya ce wanda ya kula ki shi ne banza. Ba ki da ajin da zan saurare ki.
Nusaiba tana jin sa ita kam ta yi gaba abinta. Sufiyan Isa ɗa ne ga Isa 'yan garin Ajingi ne Kano, amma a cikin Kano suke, danginsu ne a ƙauye, amma uwarsa da ubansa da ƙannensa guda bakwai suna Kano Ƙofar Ruwa. Sufiyan shi ne babba a gidansu, talakawa ne. Allah ya sa Sufiyan ya yi digiri ya samu babban aiki na gwamnati. Ya yi aiki da shekara 4 haka kawai ya ajiye aikinsa ya fito takarar ciyaman, ya koma siyasa. Bayan an yi zaɓe ya sha ƙasa ko kansilan naɗi ba a ba shi ba. Ƙarshe talauci ya sake baibaye su ya shiga neman aiki kamfani bai samu ba. Sai da ya kwashe shekara 5 sannan ya samu aiki a wani kamfanin shahararren mai kuɗi ya ba shi CEO, ga albashi mai tsoka. Yana aikinsa sosai bai da wani aibu sai dai ɗan adam kowa yana da hali mai kyau kuma ba a rasa shi da hali na banza ko ya yake. Ana haka ya gina wa iyayensa gida mai kyau, shi ma ya gina nasa gidan mai kyau sosai, amma bai kama ƙafar gidan Aslam ba. Ya mallaki motarsa mai kyau har ya haɗu da Nusaiba ya aure ta kuma. Kwana 3 da ɗaura aure Nusaiba ta sha gyara ta ko'ina ta yi kyau sai ƙamshi take yi. Ranar kuma aka kai amarya gidan mijinta mai kyau. Kana gani ka san ba gidan talaka ba ne. Zaune take a saman gadonta da ke dama kawai daga ita sai lefenta da kayan sawarta. Amma komai na furnitures ya zuba abinsa. Sari ne a jikinta riga da siket maroon ta yafa mayafinsa kyau kam ta yi. Ƙarfe 9 angon ya shigo da sallama, hannunsa ɗauke da ledar kaji da kayan maƙulashe. Zama ya yi a gefenta ya ce, "Alhamdulillahi, ni kam na fi kowanne namiji dace a duniya, yau na mallaki burina ya cika." Nusaiba ta yi murmushi tare da buɗe mayafin da ta rufa a kanta. Ya ce, "Tashi ki yi alwala." Miƙewa ta yi ta sheƙa wanka da alwala ta fito shi ma ya shiga. Shiryawa ta yi cikin kayan barcinta masu ɗaukar hankali. Sannan ta ɗaura zani ta sa hijab har ƙasa. Bayan ya fito shi ma ya shirya ya sa jallabiyarsa. Sannan suka gabatar da duk abin da ake yi na addini da na al'ada. Ledar ya jawo ya buɗe musu kaji ne da su yogurt da sauran kayan maƙulashe da fruit. Plate ya ɗauko ya zuba musu ta kalli naman ta ce, "Wai broilers ne ko maja?" Sufiyan ya ce, "Ina zan sani ni da na gansu a gashe na siyo." Ta ce, "Maza dai har abada ba za ku ci gaba ba. Tun da aka halicci iyaye da kakanni kowa kaza kaza dai. Ankon ta kuke yi kowanne ango ankon kawo kaza." Sufiyan yana murmushi ya ce, "To me kike so?" Ta ce, "Ina laifin ma tantabara." Tana magana yana ba ta naman a baki tana lamushewa, amma tana kushewa. Sai da suka ƙoshi suka gama komai sannan ya ɗauke ta suka haura saman gado. Abinka da bazawara tsagera. Zagewa ta yi suka faranta wa juna rai, suka jiyar da juna daɗi. Sosai Sufiyan sai yabonta yake ya ce, "'Yan unguwarku sun yi sakaki na ɗauke ki, shi kenan." Rungume shi ta yi tana "I love you." A haka har barci ya kwashe su. Siyama ce ta zubo shinkafa da wake da mai da yaji sai salad. Ta zo wani ƙaton filet kamar mutum uku ne za su ci, ta sa a gabanta. Zaune a tsakar gida sannan sallaya da yamma sanye take daga ita sai vest fara da English skirt. Wani mai kyau brown mai adon fulawoyi fari. Jikin nan nata sumul-sumul komai masha Allah. Ta sa hannu tana ci ba za ma ta sa cokali ba. Kawu ne ya yi sallama ya shigo sai ga Aslam ma a bayansa sun shigo. Ya sha farin wani yadi mai kyan gaske ya yi kyau kamar ba za a mutu ba. Ya shigo yana takunsa na izza. Anty ce ta amsa sallamarsa. Siyama kunya ta kama ta, saboda irin abincin da ta zuba tana ci ya kama ta. Anty ce ta ɗauko tabarma tare da shimfiɗa masa ya zauna suka gaisa. Siyama ta ce, "Ina yini?" Amsawa ya yi yana murmushi. Ta miƙo ta kawo masa ruwa pure water. Yana faman bin ta da kallo. Kicin ta shiga ta zubo masa abinci a filet ta rufe ta kawo filet ɗin salad da Maggi Star ta ajiye komai. Sannan ta koma ta zauna a gaban abincinta. Saboda kunya Siyama ta ce, "Anty kin siyo min maganin tsutsar cikin nawa kuwa?" Anty ta ce, "Wanne tsutsar ciki? Sai dai ki ɓoye wa Aslam amma kowa ya san irin mugun cinki." Siyama baki ta turo ta ce, "To ba tsutsar ciki ce ba suke tashi suna neman abinci? In dai suka farka daga barci to sai na fara jin yunwa, shi kenan ba zaman lafiya idan ban ci ba kuma." Aslam murmushi ya yi ya kalle ta ya kalli abincin. Siyama tana ta cin abinta da ido ta ce, "Ka ci mana." Juyawa ya yi ya kalli Anty da Kawu ya ga ai hirarsu suke yi, hankalinsu ba ya wajensu ya kalli Siyama da ido ya faɗa mata ba zai ci ba, har da maƙale kafaɗa. Murmushi ta yi tana leƙa su Kawu sabida kar su kama ta.
Tashi Anty ta yi da Kawu suka shige ɗaki suka ba su waje. Siyama ce ta leƙa falon ta ga sun shige bedroom. Da sauri ta jawo abincinsa gabanta ta tona gefe ta sa salad da su tumatur ta ɗebo a spoon ta miƙa masa a baki. Ya tsaya yana kallon ta, bai buɗe bakin ba. Cikin muryar raɗa ta ce, "Ka yi sauri kafin su fito fa, ba zan iya baka a gabansu ba." Baki ya ɗan buɗe ta zuba masa yana ci. Ta sake leƙawa ɗakin su Kawu ta ga dai ba su da niyyar fitowa. Ta ci gaba da ba shi a baki yana ci. Sai da ya ƙoshi yana shirin cewa ya ƙoshi Kawu da Anty suka fito. Ai da sauri Siyama ta tura filet ɗin gaban Aslam tana basarwa. Ta ci gaba da cin abinta. Anty ta fito sanye da hijab ta ce, "Aslam har ka ƙoshi? Don Allah ka cinye. Nan fa ba wajen kara ba ne." Kawu ya ce, "Ke Siyama ku tashi ku koma ɗakin zaure ko ya fi sakewa a can." Kafin ya ƙarasa Siyama ta miƙe tsaye ta kwashi abincinsa da ruwa. Shi ma miƙewa ya yi ya zaro 5,000 ya miƙa wa Anty. Ya ce, "Ga shi Anty kya sa ko kati ba yawa." Anty ta ce, "Har da ƙoƙari haka? To fa an gode, an gode Allah ya ƙara sutura." Ya ce, "Amin." Suka koma ɗakin zaure wanda ya sha gyara sai ƙamshin turaren wuta yake yi. Suna shiga Siyama ta dawo ta ɗauki nata abincin ta wanke hannayenta tare da ɗaukar wani spoon ɗin ta shiga ɗakin. Ta saka hijab mai hannu ta koma wajensa. Tana shiga ta iske shi a tsaye ta ce, "Ba ka zauna ba?" Ya ce, "Tsutsar cikina ce ta tashe ni." Dariya suka yi gaba ɗaya suka zauna. Ta ce, "Don Allah ka ci da yawa, na san ba ka ci komai ba." Ya ce, "Indomi na ci mana." "Indomi abinci ce? Please," ta ƙarasa da shagwaɓar da hankalin Aslam ya tashi. Yana mata wani irin kallo cike da so wanda ya sa ya ce, "Kin san me?" Ta ce, "Sai ka faɗa." Yana kallon ta ido cikin ido ya furta, "Ina son ki Charity. Na matsu na ji ki kusa da ni." Charity ta yi murmushi ta ce, "Hmm, ban baka labarin wata ƙawata ba Halisa. Wata ɗaya da aure jiya na je gidanta na samu tana sheƙa amai. Na ce Halisa lafiya?" Charity tana wani magana ana yi da hannaye ana style da hannaye wanda sun sha lalle mai mugun kyau, wai don Aslam ya gani. Ta ce ina faɗa maka ta sake ɗaga hannayen tana jujjuya su. Ta ce don ubanki Charity ciki ne da ni. Ai tun da na buɗe baki kasa rufewa ne. Tana ba wa Aslam labarin shi kuma ita yake kallo kamar TV. Yana dariya tun ɗazu ya ga lallen amma ya nuna kamar bai gani ba. Shi ne yanzu labarin ma sai an sake nuna masa lallen. Magana ya yi ya ce ya burge ni, haka ake son namiji. Ke ma wata rana haka zan yi miki naki. Charity ta buɗe baki kunya ta kama ta. Ta rufe ido da tafukan hannaye ta ce ba ruwana ni dai. Kawai sai a ga 'yar baby ta a ce 'yar gidan Charity ce. Wallahi haka zan ce duk wanda ta ji ya ce da mamanta Charity kar ta sake ta yarda. Aslam ya yi murmushin jin daɗi ya ce har na hango kanmu. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.